Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Da kuma me ya faru ne?
In ka yi haƙuri ma za ka ji koma menene.
Mama, ni duk ruɗa ne. Faɗa min me yake faruwa.
Ka bani mamaki matuƙa. Ban taɓa zaton za ka aikata haka ba. Yanzu ashe shekara da shekaru da na ɗauka ina gaya maka magana, ashe ta bayan kunnen ka yake wucewa.
Don Allah don Annabi ki haƙuri mama. Wallahi ban faɗa miki haka don ranki ya ɓaci ba.
To ai ko baka faɗa min ba ma raina ya ɓaci. Yanzu haka raina a ɓace yake. Kuma tun da abin haka ne, kawai zan kawo ƙarshen wannan abu. Daga yanzu ba dai maganar waƙa ba ce, to daga yanzu an rufe ta. Ba za a sake yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ko kin san cewa da na zo na tarar da ke da shi da gatarar nan na azazi miki lahani ne?
Ni tsaba tsorata ma baki ga ainihin da kika zo kika same ni ba a hankali.
Sabɗi ban ci nan ba, ina nan ba za ta ci ni ba.
Ko kin san ina tsananin son Aminu Sale? Da na rasa shi zan iya faɗa a komar shedan.
Kamar ya ban fahimce ki ba.
In gaya miki wata gaskiya?
Ita kadai za ta taimake ki a rayuwarki.
Na je gurin yar bori ta bani magani kuma an samu matsala. Ko kin san Aminu Sale abokinsa ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba, idan kika ga emotion din Musti, hankali da tunani ba zai ɗauka ba. Amma ƙawata, ina hankalinki da tunaninki da iliminki suke da kika fada cikin wannan halaka?
In ana maganar sammatsi, hankali da tunani ba sa zuwa.
Eh, gaskiyanki ne, amma me yasa ba kya gane yan bori ba sa samar ma mutane mafita akan abin da suke nema, akan malaman gaskiya?
Ni yanzu na rasa yadda zan yi a karya asirin yar borin mata ce, har sai idan na kawo farcen tsohuwar budurwar Musti sannan asirin zai karye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fita da wannan magana. Akwai malami nagari wanda yake karantar da addini. Ki kwantar da hankalinki, zan kai ki gurinsa. Insha Allahu komai zai wuce. In ba haka ba, ina tunanin wannan abin da Musti yake, wata ran ruwan sha masu ya gagare ki sha.
Na nawa kuma, ni da ko bacci zan yi hoton shi yana sani cikin tashin hankali da firgici.
To Allah ya shiga lamarin, za mu je gidan malam ɗin.
Amin ya Allah.
Mun kusa fasowa fa.
Saura kaɗan.
Wallahi mota sai wata magana ma za mu.
Waƙa alheri ce.
Kai, alherin waƙa ai yana da yawa wallahi.
Kai, a kulle yau ka kyautata zato mai kyau.
Kullum mutumin nan samun ci gaba yake.
Wallahi Allah. A'a. A'a.
Ya aka yi ne?
Baba, ya na ganka haka?
To dai.
Wallahi akwai matsala.
Matsala.
Baka ga an kira ni ba na je wajen mama?
Eh.
Ta ce in dai ta haife ni daga yau ta hana waƙan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa?
Ai ka san abokina Lukman.
Eh. Wani wanda kuke gini tare.
Wai saboda yana yin kirana, yana kirana ba na ɗaga. Wai saboda na samu ɗaukaka shi yasa nake masa wulaƙanci. Shi ne je wajen ta yake ƙara.
Idris, me yasa Lukman zai mana haka? Hmm?
Kana ji na? Ka yi haƙuri. Ni zan je in samu maman. Zan mata bayanin duk abin da yake tafiya.
Ko za ka je gurin mama?
Mu ba ta haƙuri.
Ko za ka je gurin mama?
Eh.
Lukman dole mu ja masa kunne gaskiya.
Ai jan kunne ka ƙyale shi mu gama da maman.
Ka san mamata ba ne. Magana ɗaya take tunda ta ce haka ba irin hakurin da ban bata kafin in zo nan. Ta ce in dai ta haife ni ba ta daga in ƙara waƙa ba. So ita ce ta samun girman kai.
Shi kenan. Mai gida, duk da haka sai mun ja mai kunne wallahi. Tunda bakin ciki ya mana.
Gaskiya ne wannan
Ɗaukaka ta zo kuma ya mai da mu baya ya isa.
mai cinye kyawawa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illallah.
Inna lillahi.
Wato ban san dalilin da ya sa kuke nema ku sa shashanci a cikin aikinku ba. To riƙa ce ko iskanci ne ko wulaƙanci ne? Ya kamata a ce a matsayinku na matasa masu jini a jika, ku yi la'akari da halin da ƙasarmu take ciki. Duk lokacin da mutum ya samu damar da zai riƙe kansa ya samu aikin yi, to ya tarere wannan aikin nashi. Amma kun samu aikin, maimakon ku tarere shi ku zauna lafiya ku zama mutane ne ku masu ba al'umma gudunmawa, sai ya zama to kuma da aikin ku za ku riƙa amfani wajen cutar da al'umma. Idan wani abu ya ɓata ma rai can a waje, To bai kamata ka shigo da shi cikin aikinka ba. Mun samu ƙorafi akan program ɗin da Usman Bala yake gabatarwa na Maraya Gatan Azzalumai. Ƙorafin nan da aka kawo, wallahi ba za mu bari ba idan aka sake kwatankwacin irin wannan. Kuma abin haushi, abin takaici, abin ma ban mamaki, gashi nan na tuhume shi, ina approval letter da aka bashi ya je ɗauko wannan rahoton. Ya tsaya yana mun duruduru, ƙarshe wai tana hannun yarinyar nan Safina Ahmad. To wannan ɗin tsari ne.
Wulaƙanci ne kawai ranka ya daɗe da san nuna in iya.
Alhamdulillah, ina mai farin ciki da aka haɗa wannan zaman domin ni, ba don komai ba sai don nusantar da mu wani abubuwan da ba mu sani ba. Na yi tunanin kullum ci gaban wannan gidan rediyon muke nema. Wannan shi ya bani ƙarfin gwiwa wajen neman rahoto. Na yi la'akari da faɗar mahaifiyata, Allah ya ji ƙanta, amin. Inda take cewa ba a bori da sanyin jiki.
Dakata da Allah Fina, ba mun zo ne ki tara mu a wannan gurin kina ba mu biography na rayuwarki ba.
A kai, Alita. Na gode wa Allah, ke Fina, da kika zama ƙadangaren bakin tulu. Amma ina son in gaya miki irin wannan ɗabi'ar a irin wannan gidajen rediyon wallahi ba zan bari ta ci gaba ba. Dama fa kina kan target, kina sanar cewar muna da rikodin ɗinki guda biyu wanda muka ajiye su saboda irin wannan ranar. Kuma wanda idan muka fito da wannan rikodin ɗin, in muka bi doka muka ce za mu ɗau mataki akan wannan abin, to fa abin da zai biyo baya fa ba daɗi zaki ji ba. Bar ganin wai in an ɓata miki rai a nan gidan rediyon zaki sake komawa wani gidan rediyon. Sai in yi rubutun da ba wani kafar sadarwa da za ta taɓa yadda ta yi mu'amala aiki da ke. Amma alo, kana ina? Zo nan ɗakin taro muna jiran ka.
Lakin ga Karima ce take kira na, wataƙila za ta ce mu je gidansu ne. Hello Karima? Eh, kin gan mu nan ni da Rumaisa za mu je Minjibir yawon shaƙatawa. A dan Allah. To shikenan, mun ma fasa zuwa Minjibir ɗin, ga mu nan zuwa. To shikenan. Mu je.
Mama, ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau, ina gajiya, lafiya lau.
Mun same ku lafiya?
A lafiya ƙalau.
To Allah ya taimaka. Mama, dama wani abu ne ya kawo mu. Wani al'amari muka ji. Sai muka ce bari mu zo mu same ki. Kin san ruwa baya tsami banza.
Gaskiya ne. Domin duk inda ka ji ruwa ya sauya ɗanɗano, ya gurɓata ko ya canza launi.
Haka ne mama.
Haka ne mama.
Dama akan magana da Hisham ya zo ya same mu ne akan abokinsa da ya zo, ya sanar da mu cewa wai ya yanke zumunci da shi, baya sauraron sa. To shine muka zo mu ji cewa shi kaɗai ne dalilin da ya sa dama wannan al'amari ya faru ko ko.
To, ko ma dai menene, ku dai kun san halin Hisham. Yaro ne mai biyayya. Zaman ku da shi kuma ya sa duk kun san komai.
Wannan haka yake mama. Kin san mama, ɗaukaka ba ta zuwa haka. Za ka zo za a ringa ƙalubalantar ka, yana ɓata ka wani lokacin. Daman tana zuwa a haka ne. Amma mama ke haƙuri, wannan magana ba haka take ba.
Ƙwarai na fahimce ku, amma dai ya kamata ku gane cewa shi fa Lukman shi fa ya fara samun masa aikin da yake yi a da kafin daga baya zo ya samu wannan aikin na waƙa.
Duk da haka mama, ya kamata a ce ki ƙoƙari ki janye wannan furucin da kika yi. Saboda Hisham yaro ne mai ɗumbin basira, yana da nasibi da ba zata a cikin al'amuransa.
Haka ne, amma ku sani kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta san shi ba. Kuma ɗaukaka takan zuwa ne da fuska biyu.
Haka ne mama.
Ta farko Ta ce ko dai ta samu wa mutum wata hanyar nasara da za ta zama masa alkhairi har zuwa kiyamarsa, ko kuma akasin haka. To amma kuma dai menene, ni ina da abin da zan iya cewa a kan shi.
Mama, mu ba za mu ja da ke ba, duk abin da kika ce kin fi mu gano gaba ko ba haka ba. Dan Allah amma ki haƙuri, ki duba wannan al'amari.
Idris, don Allah a bar magana. Na gode da kulawa. Tashi ku tafi abu.
To. Mun bar ki lafiya, mu je.
Islamic medicine.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana ƙaranci, ba zai mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6, insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da Nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Sannan cibiyar tana ba da magunguna na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection. Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Cibiyarmu tana tura saƙon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya cikin Shayi Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe, muna daidai tashar Dukko cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. A jihar Sokoto muna Emiya Yahya cikin Wadata Plaza. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum.
A'a, manya-manya, kaga manyan jarumai yanzu kenan ganin ku sai producers ko directors.
To fa, mai gida yau kuma da wannan zaune ka zo?
Kaga babu wani maganar zolaya. Maganar gaskiya ce in ta kama a faɗa, domin ka san komai da lokacinsa.
Ok, ba damuwa. So yanzu dai mai labari, kwana biyu wai ina ka shiga ne?
Kaga ina nan yanda ka sani, ina nan kamar ban suna. Na samu labari, na ji an ce kai zaka maye gurbi na a cikin fim ɗin rayuwa. Don haka to ya sai ɗin ne? Kaga, kar ka damu, kwantar da hankalinka. Wannan takardar duk wani bashi da nake banka yana ciki, don haka ina buƙatar kuɗi na zan yi amfani da su.
Lallai laya ta yi kyau.
Dakata malam. Ashe haka kake ban sani ba? Ashe kai haka kake marta ni ban sani ba? A haka kake tunanin cigaba da rayuwa da kai bayan kana san kai makina ne?
Hisham, ban je gida dan na jama faɗa gurin mama ba. Ni dai kawai abin da na sani na je gida ne neman ka kuma ban sami ka ba.
Tabbas ka je gida nema na, amma na yi mamaki yadda ka zauna ka zana mata ƙarya da gaskiya. Haba Lukman, ya kamata in baka zama mai gyara mai ɓoye kuskure na ba, bai kamata a ce ka zama mai rusa rayuwata ba.
Hisham, wai me yake faruwa ne?
Dan na amince da kai shine zaka haɗa da mahaifiyata? To shin dole ne na zo inda kake? To shikenan, tun na gano kai azzalumi ne mai haɗa uwa da ɗanta.
Ba ni babu kai. Idan ka sake zuwa inda nake, zan ɗauki ƙwarin mataki a kanka. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ka ji ko? Munafiki.
Baba, dama na zo ne akan magana ta da Safina. Idan ba damuwa, ina so a bani izini in turo magabata na sai a magana aure saboda halin rayuwa.
Gaskiya ka yi magana mai kyau. Kamar ka san abin da yake ci mun tuwa ƙwarya. Rashin auren yarinyar nan yana damuna. Yarinya ta girma ta zama gandandan amma bata san ta yi wa kanta faɗa ba.
Ni ba abin da na gani kenan. Gashi kuma mutane suna ta zuwa. Kada tsautsayi ya sa ta je ta zaɓen canza da baba.
Wannan ma gaskiya ne. Wato in dai Safina ce, na baka ita har lahira. Ka daina mata da hankalinka. Kai, ka je ka turo magabatanka su zo a yi magana.
Godiya nake baba.
Yawwa.
Kuma da yake yanayin yanzu ka san ba kashi baba.
Eh, gaskiya yanzu babu kashi. Zan tura mu account number yaro. Eh.
Ya zan turo sako saboda hidimar baki za su.
Kai, amma yaro na ji daɗi wallahi tallahi. A abin da nake so da kai to, kafin ka tafi, ka je ka gaisa da kanwata ta zo tun jiya tana nan.
To ba damuwa. Daga wani gari amma?
Daga Bauchi take. A can take aure. Dan ita kanwar Safinan ma can ta je ta gudu saboda ta san uwar ta aikin banza ne.
To ba damuwa.
Eh. Shikenan.
Na ji matuƙar tashin hankali da fargaba. Wai aminin ka wanda ka yarda da shi, wai shi yake so ya haɗa ka da mahaifiyarka.
Kada ka yi mamaki, rayuwa ta gaji haka. Ni tun na sallama cewar zan fuskanci ƙalubale fiye da haka, wanda ya maka alkhairi daga baya ya rushe alkhairin da ya maka.
Amma wannan haka ne, amma dole ne mu samu mutumin da zai je ya samu mama ya canja mata wannan maganar tata.
Lukman, ko a lahira ba na so mu haɗu da shi. Ya sa abin da ke damun mahaifiyata fa, amma ya je min haka.
Kawai ni abin da nake so ka share shi, tunda ba za ka iya ɗaukar mataki ba, to kawai mu dai mu tsira da mutuncin.
Zan jarraba wani abu, ko Allah sa za mu samu mafita.
Wani abu me kenan?
Bayan laifukan da kika aikata ko kuma kike aikatawa, labari ya iske mu cewar kin sa hannu kin dallawa Aminu Sale mari. Kai Aminu Sale, da gaske ne Fina ta sa hannu ta mare ka ko bata mare ka ba? Kai Chicago, aikinka a gidan nan ka kula da yadda ake shige da fice da irin mu'amalolin da ake. Kuma wannan wulaƙancin da wannan tozarcin an ce an yi shi a bakin gate. Kai ka ga lokacin da ita Fina ta sa hannu ta mari Aminu Sale?
Ba sai ya ba da shaida ba. Gaskiya ne na mare shi.
Eh? Yayi kyau. To bari in gaya miki. Ke kin yi kaɗan. Ki zo har cikin gidan nan. Muna ƙoƙarin da za mu mutunta juna saboda baki da kunya da abokan aikinki da shugabanninki, ki kalle mu ki gaya mana ma wai kin ma aikata laifin ko? To ki buɗe kunnen ki ji. Daga yau a wannan gidan rediyon mun dakatar da ki. Za mu yi miki sandin takardar ki ta dakatarwa. Kar ki ƙara zuwa aiki har sai mun neme ki. Saboda haka ki tashi ki tafi. Ki tashi ki tafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magungunan musulunci Daru Shafa AA Fulani ganin ya koriji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai ya bamu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene za a tarar da wannan cibiyar mai albarka mai ɗumbin tarihi Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Muna da magunguna da dama, cututtuka da dama. Idan kuna fama da ƴan uwa ku tuntuɓe mu. Muna cikin garin Gombe, sannan muna cikin garin Birnin Kebbi, muna kuma cikin garin Minna, muna kuma nan cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Sannan kuma muna da magunguna da dama, magunguna kowane iri, kowane irin jinya ne. Kai dai kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka ce ka yi, ka yi ka gaji, ba a gajiya da taimako. Ka sa ranka ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, ina masu fama da ɓangaren aure, za ka ga mace za ta zo a shirya da namiji sai an yi, an yi, an yi kamar za a yi da gaske, sai ga namiji ya tafi, sai kuma can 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 daga baya sai gani wani ya ƙara zuwa. Wannan ɓangaren jinnu ne, irin su ashimul jinni, su jinnu yara suna kawo wannan miskilan. To kaga wannan cututtukan da dama, wannan miskilan da yake kawo, insha Allah muna iya taimakawa kowane iri ne. Ina masu fama da ɓangaren sihiri, za ka gani kasuwancin su baya tafiya akan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren ulcer ko sikila ko kuma farfaɗiya, kasuwa ko kuma daji ko kuma gidan biki. Cututtuka da dama ƴan uwa. Ina masu fama da ɓangaren ƙarfin maza, ina masu fama da ɓangaren sanyin mara, sanyin ƙashi, ina masu fama da ɓangaren haihuwa. Cututtuka da dama ƴan uwa, idan kuna da matsala, kuna da larura, ku yi yaƙini ku yarda da ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, domin an bincika kuma an ba mu receipt. Wannan magani muna iya ba da shi ko a ina a faɗin duniya. Muna kuma cikin ƙasar Cameroon, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Muna kuma cikin birnin Najeriya nan Gombe, Barunde za a same ni insha Allah. Sannan kuma za mu fara aiki cikin garin Birnin Kebbi 15 ga wannan watan. Ni da kaina zan yi sati 2 ina aiki a cikin garin Birnin Kebbi. Idan na kammala da Birnin Kebbi, sannan kuma zan tafi garin Minna. Nan kuma cikin garin Minna nan ma Basso Flyover za a same mu insha Allah da yardan Ubangiji. Kowane irin cuta, kowane irin jinya, kai yaƙini ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Idan kuna neman ƙarin bayani ko kuma shawara, akwai lambobin wayar mu za ku suna wucewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum. Allah mai kowa mai komai ya fahimtar da mu maganin cutar HIV, wannan cuta ta sida, duk irin kamun da ta yi wa mai ɗauke da ita, maganin da gaggawa yake ratsa ɓargonsa da jininsa, cutar ta zama kamar wutar daji cikin hukuncin Allah. Yaro ƙarami za ka ga Allah ya jarabce shi da wannan cuta ta S. To da gaggawa in har ya yi amfani da kalar wannan magani, maganin yake ratsa ɓargonsa da jininsa, yake korar cutar da gaggawa. Ita kuwa cutar sikila cuta ce wacce ta addabi jinin mai ita, maza da yara, har ma kan yara ba ta bar su ba. Allah cikin iko nasa, in har mai larurar cutar sikila ya sa suka yi amfani da wannan maganin, maganin yana korar sikila cikin gaggawa da yardar Allah. ₦5,000 kacal ne muka yi masa kuɗi domin sauƙaƙawa masu karɓa. Amma idan muka karɓi bayanan masu cutar sikila ko kuma muka gwada su, wasu bincike na nuna mana cewa za su yi amfani da maganin sama da ɗaya. Cibiyar Almubaraka ta garin Karmami, wannan cibiya tamu kenan. Cibiya ce mai ƙarfin maganin HIV da sikila. Albarkarta ne yasa ta sami yara daga saƙo daban-daban na faɗin duniya gaba ɗaya. Amma daga cikin yaran da ta yaye kuma, idan suka fuskanci maganinmu na sikila ko na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabinsa, suna yaɗawa, suna cewa maganin HIV ne. Jama'a ya cancanci ku gane kalarsa da kuma wanda muke bayarwa. Sanin kalar maganin da muke bayarwa na HIV da na sikila, sai an zo babban adres ɗinmu da ke garin Karmami ake sani, ko kuma mutum ya ziyarci rassanmu da muka ambata. Ƙwayar cutar HIV ƙwaya ce mai girma a cikin jinin mai ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV ba ta isa ta bar jininsa ba saboda ƙarfin cutar. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu. Sanin ɗanɗanon maganinmu na HIV sai an zo inda muke za a sani, domin yana da launi guda 40 har da ɗaya. Ɗanɗanonsa kuma ya kasu shi ma guda 12. Maganin sikila amfaninsa ya sa mun ba da shi a ƙasar Maiduguri, mun baiwa Alhaji Bakura, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Domin yaro ne a wajen gwamnanmu na Borno mai adalci, Baba Gana Umara Zulum. Jin daɗin magani da na bai yaransa, shi Alhaji Bakura kenan, ya ɗau kyautar wannan waya halak malak ya ɗauka ya bani. Shi ko faɗin wannan kyautar waya da ya mini ba alfahari ba ne ba, domin kiyasin wannan kuɗi na waya ya kai ₦900,000 daidai. Jin daɗin haka ya sa na ce sai na gode masa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gloria.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Tabbas.
Idan ka ji ana yabon gwani, hannunsa ya kai ƙwarewa da biyan buƙata, samarwa da sahalewa, shi ake kira jinjina. Ina amare da angwaye, 'yan mata da samari masu son su ringa ɗanɗashewa suna bacci kuma suna more rayuwarsu, domin bacci ɗaya ne daga cikin irin hutu na jin daɗin rayuwa. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa su ne suka zo muku da sababbin kayayyaki na amare da kuma angwaye. Haka zalika 'yan mata da samari su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun zo da sababbin kayayyakin gado na zamani wanda suka zo muku da shi domin kaucewa fara gurbin kayan more rayuwa. Katifu gangariya na zamani masu laushi lubus lukudus, irin da ka san kana tauna wato seed kamfo a bakinka. Muna da Uniflex, Jadeflex, Uniform Super, Uniform Orthopedic, Uniform Queen da kuma Royal Form, Royal Amarya, Royal Galaxy Super, Royal Galaxy Hard Super, Royal Orthopedic, Royal Supreme and Marvel Super. Muna da Rainbow Form, Rainbow Prime, Rainbow Rest da kuma Rainbow Classic, Good Form, Mocha Form, Casco Form, Farm Form da kuma akwai sosai irin katifu na gangariya. Baka bambance tsakanin zare da abawa sai ka zo kamfanin Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa. Shine kaɗai tilo ɗaya mai zuwa da kayan Royal Form domin gwangwaje amare da kuma angwayensu. Haka zalika samari da 'yan mata masu sha'awar kayayyakin wato bore rayuwa. Domin samun mu kai tsaye ko kuma samun mu adireshin mu kamar haka, sai a neme mu a lamba 11 Ibrahim Tahir Road, Kano, gidan Hajiya Amina Yar Mai Tuwo Plaza, shop number 11, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068785938 da kuma 08170916612. Haka zalika ba a nan muka tsaya ba, muna da katifu daidai kuɗin ku. Muna da Vitafoam, Corona Foam, Grand, Deluxe, Shrine, Supreme, Vitafoam Harvard da kuma Vita Supreme Life Galaxy Quality da kuma sauransu daban-daban, wato Awala Foam da kuma Resta Foam. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa shine gangariya lamba ɗaya wajen samar da kayan Royal Foam. Masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lego Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.